Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani, wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko saurin inzali, ko matsala na rashin ƙarfi, ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunan mu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani, a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata. Masu fama da matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon koda, ko matsala na ciwon hanta, ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Daɗe rabona da in yi shara irin wannan. Wallahi Rabi baki ji bayana ba. Wayyo Allah na.
Ai baki yi komai ba, ya Hanne. Duba filin gidan nan ki gani. Me kika yi?
Eh, wallahi gaskiya da saura sosai ma kuwa. To ca ne da Allah ko za a yi min arziki in ɗan huta sai in ci gaba.
To idan kin hutawa zai miki? Hmm? Ai gwanda ki yi ƙoƙari ki ƙarasa.
Ba Rabi. Mudan Allah yaushe kika zama haka ne?
Yaya nake ya Hanne?
Da na ga ke ɗin mai tausayi ce da imani Rabi. Haba.
Ya Hanne, ai ke kika mai da ni haka. Don haka aikin gida ne in kin ga dama ki yi, in baki ga dama ba ki bar shi.
To shi kenan. Ni dai na gano yadda al'amarin yake. Tunda dai rabin sakin nan nawa yana hannunki. Shi yasa kike ta musguna min, kike ta min yadda kika ga dama Rabi, ƙarshe daga bisani ki ce kawai Alhaji ki sa ya sake ni. Dan Allah na roƙe ki wannan arzikin. Ina son zama a gidan nan Rabi. Ni na tuba. Dan Allah ki haƙuri mu zauna mu ci gaba da zama cikin aminci. Kin ji Rabi?
Aikin gida ne in kin ga dama ki yi shi, in baki ga dama ba ki bar shi. Ni ban isa in sa ki dole ba.
Wallahi Rabi ina son zama a gidan nan. Ki haƙuri ki bar ni in zauna a gidan nan. Ina son zama da ku Yusra.
Ji ta kaman da gaske, wai tana son zama da mu.
Dakata Yusra. Ba na gaya miki kar ki ƙara sa baki in muna magana ba. Ita ma da kika ga tana faɗa ina mayar mata. Ai tsara ta ce daidai da ita nake. Gafara ki ba mutane guri.
Allah sarki, ƙuruciya ce Rabi, babu wani abu. Ai inda Awali na nan ba za ta yi ba, ai ƙuruciya ce ba komai.
Ya Hanne, kin san me yasa na daina jin tsoron ki?
Ina kwana?
Lafiya lau Ahmad.
Na gaji.
Lafiya ƙalau. Yawwa.
Umma Mero, an tashi lafiya?
Ahmad, ya gida? A'a. Karfe nawa ne yanzu Ahmad naga ka tashi da sassafen nan? Kuma dai na san kai kakan kai ma sallar la'asar ma baka miƙe ba.
Ai wallahi kwana ne ban iya bacci ba, ina ta juyi, ina ta mafarki mafarki. Ina ganin Hajiya a ƙaramin ɗakin da na je na batta. Shine na tashi naga ina son na je na gani ya ta yi bacci, ta yi bacci lafiya ko ba lafiya ba.
To kuma ma hakan yayi fa. Amma bari in shirya to sai mu tafi tare ko?
Ki je ina? Da izinin wa?
A'a, Alhaji da izinin ka mana.
In dai da izini na ne ban yadda ba.
Abba ko da ba za ka bar Mairo ta je ba. Ina roƙonka dan Allah ka yi haƙuri ka sauko da fushin da kai da Hajiya. Ka je ka ga Hajiya a halin da take ciki. Wannan roƙo nake ma dan Allah.
Ahmad, wannan ya zama kashi na ƙarshe da za ka tambaye ni wani abin da zan je wajen Hajiya ko in mata wani abu. Ba zan yi ba. Ku da ya zama wajibi gare ku a matsayinku na 'ya'yanta ba zan hana ku zuwa ba. Amma ni ko Mero babu wanda zai je.
Kishiyata.
Shikenan. Ba damuwa Abba. Ni bari na je na shirya sai na je na gaishe ta.
In babu matsala, Allah ya ma albarka.
Amin.
Ya Hanne, a da ne nake tsoron ki, amma yanzu na fuskanci ba ki kashewa ba ki rayawa, sannan kuma ba ki da wuta ba ki da aljanna, ba kuma yanda za ki da ni. Wallahi ko kaɗan yanzu ba na tsoron ki, ki je can ki yi dukan abin da za ki yi na bokancinki da kika saba. Ki je ki yi ƙone-ƙonenki da binne-binnenki. Wallahi tallahi ni a nan na fuskanci Allah shi ne mai karewa kuma shi yake rayawa shi yake kashewa. Kuma Allah shi kaɗai na riƙe kuma shi zai isar mini ya Hanne.
Rabi, haka kika zama?
Ai yaya Hanne, ni ɗin nan dai ni ce ɗin nan dai da kika sani domin na fuskanci irin ku ba komai bane ba shirme ne. Haka na fita gidan nan Kuma gashi yanzu na dawo cikin yardar Allah kuma da isarsa.
To ni dai Rabi na tuba. Kin san Allah Rabi, duk na zub da wasu makamai na na tuba, na bi Allah, na bi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na bi ki Rabi, da za ki haƙuri ki rungume ni mu zauna cikin aminci, duk ba wani abu ba ne.
Ina, ai ni ban isa ki roƙe ni ba, kin fi kowa sanin wanda za ki roƙa. Ya Hanne, aikin ya ishe ki ne ko bai ishe ki ba?
A'a, ni na isa in ce ba zan yi ba, zan ƙarasa idan ma da wasu ayyukan da sai a ƙara har haɗuwa, babu matsala. Ai zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Ni ma ina jin zafin halin da take ciki. Amma zafin halin da take ciki bai kai wanda ta sane wa iyayena ba. Wallahi da mata za su gane Mero, duk rintsi duk wahala su raga wa iyayen mazansu.
Haka ne Alhaji.
Kuma bari in gaya miki wani abu. Duk matar da ta yi sanadin mijinta ya shiga wuta sakamakon saɓa wa iyaye, to wallahi ita ma ba za ta tsira ba. Dole sai ta bi shi wutar su rayu tare a cikin wutar. Ni Allah ya taimake ni, kuma ya bar ni a raye, na gane kuma abin da na yi wa ummata. Don haka duk irin abubuwan da kika faɗa min na cewa iyaye suna buƙata ko da ba sa raye, to ina ƙoƙarin yin sa sosai da sosai. Zan yi ƙoƙari in tara musu ladan da zai amfane su a lahira, in Allah ya so ya yarda har ƙarshen rayuwata ni ma kafin in bar duniyar.
Haka ne Alhaji. Kuma sannan ladan zai amfane su, kuma sannan kai ma ɗin ya amfane ka, ba ma kai kaɗai ba har zuri'arka gaba ɗaya.
Allah ya sa Mero, Allah ya sa.
Alhaji sai kuma batun Hajiya. Ya kamata ita ma fa a duba lamarinta. Kuma ba ma don ita ba ko don 'ya'yanta. Tunda dai ka ƙi ta zauna a cikin gidan nan ta gama idda. Ya kamata Alhaji ita ma a duba lamarin nata.
To, Mero yanzu kan gaskiya ba zan ƙi abubuwan da kike faɗa min ba, saboda ni na fahimci babu komai a zuciyarki sai alkhairi. Don haka zan baki katin akawun ɗina ki tafi ki same ta, duk taimakon da ya kamata ki yi mata, to ki yi mata. Kin gane ko?
To alhamdulillahi Alhaji, bari in je in shirya.
To.
In yaso sai na Sai na tafi.
Babu komai.
Bilki? Bilki? Ke Bilki? Ki tashi ki sallah mana, ga rana ta yi wajen 11 ba ki tashi ba.
Yau wa yake taya ni in sallah ne?
Ni ce nake tashin ki.
Ta bawa? Yau ke ne kike tada ni tashi in sallah?
Yi mana. Musulmi ba ɗan uwan musulmi ba ne, in ya ga yayi abu da ba daidai ba zai ɗora shi akan hanya, ballantana ke da kike ƴar uwata uwa ɗaya uba ɗaya, ai dole ne in tashe ki.
To ai abin da mamaki. Ni fa tun da na je gun kika kai ni gun boka ya hana ni sallah na sati 2 na ƙi, kika ce in ajiye. To ni tun daga lokacin ma ban ƙara yin sallah ba, sai na ga dama nake yi.
Allah sarki, to wannan ai lokaci ne na da. Yanzu kuwa Allah ya sa na tuba. Kin gani? Ke ma kuma haka nake so ke ma ki tuba.
Cap. Ai da kice yanzu muka fara ni da ke. In dai matuƙar Lela ba ta dawo duniya ba, to wallahi ba zan taɓa dawowa kamar da ni da ke ba.
Bilki, shi yasa nake so ki tuba kamar yadda na tuba, domin mu yi sulhu, mu bi hanya ɗoɗar ta gaskiya ni da ke.
Mu bi Allah ko ma samu rahama.
Caɓɗijan. Ai ba zan taɓa amincewa ba. Ai ni da ke babu amana har illa ma sha Allah. Amma ki sani ba zan ɓoye miki ba. Yadda Lila ta bar duniya, ina tabbatar miki Ahmad ma dole ya bi ta.
Ahmed ya bi Laila? A'a. Kin ga Bilki, ki bar Ahmed ya bi Laila a lokacin da wa'adinsa ya cika. Ba ki ce lalle ba sai kin tura shi ya tafi ba. In kika yaka za ki fa tono wa kanki abin da ba za ki iya ba. Ke Bilki, kallani nan da kyau. Kar ki manta, duk wata tsiya da kike takama da ita a gurina kika koya. Saboda ba zan taɓa barin ki ba, ki taɓa min ɗaya daga cikin ‘ya'yana, saboda duk na ga take-taken ki kenan. Ki ji ni da kyau.
Wannan wani irin rayuwa ne? Ai wallahi da wannan rayuwan gwanda rayuwan gidan prison. Haba.
Scene 28, master shot, take 1.
Action.
Me yasa kuke so ku dinga raba min hankali ne? Kuna yaye da ƙani ku dinga faɗa a kaina, ba fa na jin daɗin haka fa.
Gaskiya yaya, bai kamata kan.
Haba Lazio, ba haka kamata kai wannan da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka ɓata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah.
Sorry da Allah darakta. Gaskiya ba zan iya ba, nemo wani.
Za ka iya ba.
Me yake damun ka ne, Lazio?
Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba.
Saboda me?
Wato wannan sabon auren da na yi, muna samun matsala da matana, har tana ikirarin sai dai in sake ta.
Me ye matsalar da ke faruwa tsakaninku?
Ka san mata baya wuce su ce akan matsalan biyan buƙata.
Rashin biyan buƙata. Kai, amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin Sassauci Islamic Medicine ne?
Sassauci kuma?
Lokaci. Sassauci Islamic Medicine su kaɗai suke da maganin larurarka. Kana zuwa gurinsu, magana ta ƙare. Daga rana mai kamar ta yau ba za ta ƙara maka irin wannan maganar ba. Sai dai kawai ka fito kana doro alaji, ka gama aiki.
Na gode da wannan shawara.
Mu je in kai ka gurin shi. Director.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Da muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV,
Istiminai
da kuma ulcer.
Duk ƙarfin cutar HIV, idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi, insha Allahu ka samu waraka.
Maganinmu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah.
Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba su san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin mutum, yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi.
Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Kwadebuwa.
Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya, mun buɗe muku sabon rassanmu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic.
The number one
in the world.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya. Sannu da hutawa, Hajiya.
Lallai, wallahi nan ne.
Baƙuwa kika yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To.
Ina can ina aiki a tsakar gida, ina ɗan share-share. To sai ta shigo, sai ta ce da ni ai 'yar uwarki ce. Wallahi, na ce to ai gidan ne.
Na gode Baba Dije, je ki ci gaba da aikin ki.
To shikenan.
Sa dai ba laifi ne ba.
Lantana, me na inna lillahi? Ni ce fa so da makociyarki. Ko ɗan lokacin da aka ɗauka ne Lantana har kin manta da ni.
A'a, kawai yanda kika min diran ne a gidana. Dole abin ya tsorata ni ya firgita ni. Lafiya dai ko?
Ai ko ya kamata ko daga sama na faɗo cikin falon nan Lantana bai kamata ki ce na tsorata ki ba. Tunda na gane mun yi zama na mutunci. To Lantana, ko dan duniya ta samu ne? Kika ce haka?
Eh to ai kin ga gidan mijina ne wannan, wannan kuma da wancan ba ɗaya bane ba kin ga. To yanzu ya gidan?
Lafiya ƙalau Lantana. Masha Allah. Gida yayi.
Salamu alaikum. Sannunku.
Sai ina kuma?
A'a, dama unguwa zan je, na ce bari in zo in gaya miki zan je gidan 'yar uwata ne Mero.
To ni ina ruwana? Ina ruwana da unguwarki?
To ai saboda na gaya wa Alhajin ne ya ce shi ba ruwansa, in je duk inda za ni ma in je in ta tafiya. Sai na ga ai tun daga kima a cikin gida ke ce magajiyar saran ke daɗe, na ce bari in zo in gaya wa Rabi.
To ina ruwana da inda zaki? Ni mamaki ma kika bani da kika shigo ɓangaren nan. Domin tun da na dawo zan iya irga shigowarki gurin nan. Hatta wannan yarinyar sai da ta yi mamakin shigowarki.
Yar uwata, ai ba zan miki ƙarya ba, can zan je.
Wallahi tallahi ba ma iya gidan Mera ba, duk inda zaki babu abin da zai same ni. Insha Allahu lafiya zaki zawo ki tarar da ni.
To shikenan, yau na ce Yusra ko za mu tafi ki raka ni, na ga Meran mutum yake ce kuna ɗasa lokacin da take nan.
Wa ni? Allah ya sauwaƙe ma in haɗa hanya da ke.
To shikenan, babu matsala, idan na je na ce kina gaishe ta, na ce ai mutum ne ta Yusra tana gaishe ta. Sai na dawo Rabi. Ai mana fatan alkhairi. Ai Mera ce, na ce kina gaishe ta Yusra. To shikenan Rabi, sai na dawo.
Saude sannu. Sannu. Yau Lantana ko ruwa ba a bani ba.
Saude, yaushe ma kika zo gidan nan? Ai kya bari mu gama gaisawa ko?
To kafin dai ruwan ma ya zo, ina wannan hajiyan nan da na taɓa kawo ta baki $10,000 akan wani haɗin aiki da kika mata?
Kina ji? Kina ji Saude? Kin ga harkar nan dan Allah dan Annabi. Dan girman Allah ne ku rabu ne ni da ita. Kin ga yanzu haka? Ki magana nan ƙasa ƙasa saboda mijina yana ji. Kuma wala a kowane lokaci ba bacci yake ba zai iya zuwa falon nan. Dan Allah dan Annabi maganar nan mu batta.
To, Lantana, yafi kika fara tsoron miji? Ai na zaci irin tsofon mijinki Safiyanu ne sai abin da kika ce masa yake yi.
Dan Allah dan Annabi Saude mu bar wannan magana. Dan Allah dan Annabi. Kin ga ni fa wannan harkar in gaya miki tsakani da Allah, ni fa wannan harkar wallahi summa tallahi ni fa.
Ya dai na ji kuna maganar daloli, dala dai ta Amurka wadda na sani ko ita kuke magana?
Eh wallahi ita ce ranka shi daɗe, ina yini?
Lafiya lau. Amma ya na ji kamar kuna ɗan gaddama da ita.
Wannan rabu da ita, tsohuwar makwabciya ta ce fa. Mun saba daman da wannan. Mun saba. Akwai ɗan tsokana tsakanin mu ai.
Ok. To yayi.
Za a je masallacin ne?
Eh wallahi abin da ya tashi ni ma.
To Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Sauri. Kina ji? Dan girman Allah maganan nan dan girman Allah mu batta. Kin ga wannan harkar na gaya miki dama can ni fa duk munafurci ce. Duk buge ce da wani buge-buge da wani duk wannan harkar ni babu abin da nake yi. Wallahi ƙarya ce. Dan Allah ku banni in zauna cikin gidan mijina cikin salama. Dan Allah.
Ta ya zaki ce ƙarya kike yi a halin kina yin magunguna muna gani yana yin amfani?
Ke da Allah can wani magani dama Allah ne yake abin nan din lamarin ba wani ni ba, wallahi ba abin da iya ko kullu tsammani ban iya ba. Allah ne dai yake sawa a lokacin in an baya sai kiga Allah ya wani, amma wallahi babu abin da na iya. Ƙarya ce, damfara ce.
To, Lantana, Wallahi Lantana, ki ji tsoron Allah.
A'a. To tsoron wa zan ji? Ba tsoron Allah ba ne bai sa ba na zauna nake gaya miki gaskiya? Ai yanzu a cikin shi nake dumu-dumu. Na shirya zaman aure, kuma wannan wanda nake aure ba irin wancan ba ne ba. Dan Allah dan Annabi ku banni in huta. Ni babu wani abu da na iya wani tsubu gaskiya. Haba da Allah.
Yawa Hajiya. Ni dai ki haƙuri, zan ƙara kawo wannan magana.
Me fa?
Ki yi haƙuri ki daure don girman Allah Hajiya, ki yi haƙuri na je na nemo gida mai kyau na kama haya. Mu koma can ki ci gaba da zaman ki. Bai yiwu ki dinga zama a gidan nan ba.
Wai so nawa zan gaya muku? Ku ƙyale ni a nan. Ku ƙyale ni a nan ci gaba da koyon hankali. Haba.
Wai wani irin hankali kike magana akai, Hajiya? Haba.
Kotu kuma, Bilki. Haba Bilki. Wanda yasa kike irin wannan? Dan Allah ki zo mu zauna mai sulhu, mu san yadda za mu yi mu gyara gidan nan mu zauna lafiya.
Ke haki isa ki gaya min abin da zan yi da dukiyata?
Ke ina zuwa, dakata da Allah, dakata Bilki, ba zai yi fa ki dinga gaya mahaifiyar maganar da kika dama fa, ba sa'ar ki bace fa, ita ce gaba da ki.
Lalle ma Ahmadu yanka ya kai yanka. To ai za ka ƙara shirshin kunyan naka a yau, saboda ina tabbatar maka ka kusa bakuntar lahira.
Na bar duniya.
Saboda take da ranka ba?
Ban ta mana rashin hankalin nata ya kai na.
Rabu da ita ya Ahmad, haɗuwa za mu yi mata dukan tsiya a cikin gidan nan. Kin ɗauka da muke miki shiru tsoron ki muke ji ne?
To ai kafin ku biyun ku mun duka, ni bari in haɗin wa ma'aifiyar ku duka.
Ke dakata, na rantse da girman Allah kada ma ki soma. Ji wannan matar fa, ina zuwa Husna, dan girman Allah ma ki ƙyale ta, don wannan jahilan matar ba abin da ba za ta iya yi ba wallahi.
Uwar ku ce zahila, ba dai ni ba, saboda duk wani abin da na koya da na kirki da rashin kirki da gare.
Mahaifiyar ta miki ke cewa jahila, kar ki ƙara wannan abin fa, ya ishe ki fa. Na rantse miki da Allah za mu miki abin da ba za ki so ba fa. Ba wacce ta sa ki, ke kika sa kai.
In dai ni na haife ka, kai shiru da bakinka ka ƙyale.
Kar ma ya shiru, ya zo ya abin da zai kwana ya rage maka mutuwa, kuma dole sai ka bi Lela.
Hajiya ba kya kyauta mana.
Hajiya na ƙara magana?
Kar ka sake, ƙyale ta, ba komai. Ai ran ba a hannunta yake ba, a hannun Allah yake. Kyale ta.
Saude.
Nami, ina jin ki.
Ki yarda da wannan maganar da na gaya miki, shine kawai abin da na sani.
Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Dole ne matan nan ta zo ta karɓi kuɗinta. Duk abin da kika ga dama ki bata. Amma ni ba zan iya zuwa in ce mata abin da kike bata a baya ƙarya ba ne.
Gaskiya Saude ba zan iya ba, dan Allah dan Annabi. Wallahi ni ba zan iya ba, na gaji. Haba.
Ki tuna falantana. Wannan karan har dala 2,000 za ta iya baki.
Saude, ko nawa ne ba zan yi ba. Tunda harkar nan na gaya miki fa ba gaske ba ne ba. Kina ji? Dan girman Allah ki dinga yin maganar nan ƙasa-ƙasa. Mijina yana ciki, kada ya ji wannan lamarin. Ki gaya wa baiwar Allah nan wallahi mijinta son gaske yake mata. Babu wani maganar asiri, ke ma fa kin sani na sani.
Idan ku haka ne, gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Zan fasa kwai. Kawai zan faɗa wa mijinki in ce ke tsohuwar boka ce.
Ban gane ba Saude. Saude, kamar kina mun barazana. Kamar ya ki gaya wa mijina.
To idan ba ke ba, ga kuɗaɗe nan muraran. Ki karɓi kuɗin matan nan ki mata aiki, in ma baki karɓa ba za ta je wajen da ake yin na gaskiya. Matan nan ba za ta taɓa yadda ba, ta riga ta yi imani da asiri. Ba za ki taɓa canja mata ra'ayi ba.
Wai dan Allah wani kwai zaki fasa Saude? Wani irin kwai dan Allah dan Annabi kin ga? Kawai ki je, amma sai zan sa miki lokaci ku zo.
Ai ko kin yi ƙoƙari. Muddin kika ɗau lokaci baki kira ni ba, wallahi zan iya fasa kwai akan dutse.
Saudiya, kamar kina mun barazana wai tun ɗazu kike gaba mun magana. Auren nawa kike wa barazana?
Saboda akan dala ina iya yin komai.
Ina ce irin masifa ce. Haba.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji, wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan chemical ɗin suke amfani.
Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Kemikal ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanonsa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wanda nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiyya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba, sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Kamfanin M Soja Concept ne suka zo muku da shirin nan mai suna Jikokin Mai Gari.
Gaskiya ke kyakkyawa ce. Allow this woman! I will not allow you.
Ai wallahi sai ka yi fari dan uban. Kware
Masu azancin magana suna cewa idan zaka gina ramin mugunta to tabbas ka gina shi ɗan gajere, domin ko wataran gwiwoyinka tsaf zaka tsince su tsindim tsindim a cikinsa. Mai ne bambancin tsakanin mai ta'adda da kuma mai addar, haka zalika mai sara da mai ƙoƙarin yin sarar.
To yanzu wannan addan ma me zaki da ita?
Sara kan ɗayan ku zan yi.
Sare kan mu gani idan zaki iya.
Kace kai shege ne.
Gudu sai kare sai doki sai ɗan da ba hakika ɗan kutumar durin wannan kai.
Jikokin Mai Gari.
Wancan tsohon mutumin ne zan so a harbe shi da danko ya faɗo daga kan keke gaya zai yi.
Ni yanzu a duniya babu abin da nake buri irin haɗu da wayannan 'yan iskan yaran jikokin mai gari.
To kai kuma me ya ƙara haɗa ka da wannan shaƙiyin yaran ne?
Ba dai zai saki farin ciki ba DJ.
A'a, kina ina?
Jikokin Mai Gari.
Sun addabi 'yan garin su ga su ƙanana in ka gansu.
Ai na so a ce ƙaiƙayin nan ya sa mai gari ya yi zagidar mutuncinsa ya zube a garin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yaran nan iyayensu ku da za su abin da sun yi addu'a.
Tabbas wannan shiri ne na barkwanci wanda ku taba gani ba a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Barkwanci, lissafi, kere-kere da kuma tsira da tudun na tsira. Jikokin Mai Gari. Mashirin shirin ɗan Hausa, ɗaukar nauyin shirin Zaharaddin A. Askon.
Auren je kiga ɗakin ki zan miki.
Shin da gaske ne wai kina so na? Na ji labarin cewa duka ku biyu kuke son DJ.
Wannan haka yake.
Amma kun san da cewa mutum biyu ba sa auren mace ɗaya?
Yau zan zo da yamma, za mu je dandali. Yau dai gyaɗa mai bawo da gurjiya ya sun ci su har in ya sayan ɗiba. Goruba kwa kayan ta za a yi guda.
Mai gari yana da kima Jikokinsa 'yan dirama, barbar ai ta fama safe da rana da yamma, shagalinsu suke abinsu.
Labari da kuma ba da umarni Mujahid M Soja. Jikokin Mai Gari. Sai ku yi subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mai suna Jikokin Mai Gari TV. Wannan shirin zai fara zo muku 1 ga watan Oktoba shekarar 2024 da muke ciki. Haka zalika shirin zai ci gaba da zo muku ne duk ranar Talata misalin ƙarfe 8 na dare.
Billahi lazi kowace irin azaba za ku min, wallahi ban cewa ban sauko.
Okay, to fine.
Na duba na ga tun da lokacin da mahaifinmu ya rasu, kai ka raba mana gadon dukiyoyinmu da filayenmu. Shi yasa yanzu ma na dawo wajenka, ina so a saida wannan gidan a raba mana. In ma ɗakuna za a saida, in ma gidan ne, kawai kuɗi muke buƙata.
Ni kaina dama tuntuni haka na so dama. A sai da wannan gidan, amma ku sai kuka ce guri zai zama kamar guri da family ɗinku za ku riƙa haɗuwa ko za ku yi meeting ko kuma za ku yi wani biki da sauransu. To abu da ba namu ba sai mu yi haƙuri. Kun ce wannan gidan zai zama kamar gidan tarihi ne tunda iyayenku a nan suka rayu.
Haka ne, yanzu a ajiye maganar tarihi a gefe. Ni dai yanzu damuwa na kawai a saida gidan ne. In ma za a raba a bani yanki na ne in saida, in ma gaba ɗaya za a sayar, ni kuɗin kawai nake buƙata. Shi yasa ma na zo na same ka.
So duk da dai yanzu aiki ya min yawa, amma da akwai yara na lauyoyi wanda za su zo su tsaya a kai a tabbata cewa an sayar an ba wa kowa hakkinsa.
Ayin kamar haka gama mun komai wallahi.
So ina so ki sani cewa idan an sayar da gurin nan da akwai percentage da ake ɗauka ake ba wa lauyoyi da kuma alƙalai.
To ai wannan ba matsala ba ne. Ai ni burina kawai a sayar da gidan wannan, ai ba komai a ciki.
To shikenan, bari in ƙoƙari in nemi lauyan nawa, kin gane ko, domin in sanar da shi, don duk da dai yanzu aiki ya mun yawa, amma zan ƙoƙari in sanar da shi domin ya zo a samu a kasafta wannan abun. Sannan dillali, ki ƙoƙari da Allah ki samu dillali wanda zai zo ya wa gidan kuɗi.
To ba matsala. Godiya nake yi.
Allah ka ba mu kakka bashe mu da matabar Rasulillahi sallallahu waye sai na ɗauko baiti ka ji ana kuma kwan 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 kwan. Ah, Allah taimake ki, Allah ƙara miki imani. Sannu da zuwa yayar hajiya. Allah ƙara danƙon ƙauna, Allah ƙara danƙon zumunci. Eh, Allah bar ku tare. Eh, Allah ƙara danƙon zumunci a tsakaninku.
Tana ciki? Tana nan?
Tana ciki. Alhaji ne dai ya fita. To, Hajiya ne ko dai lafiya? Fuskar nan a turɓine inda ka san wanda aka zo kwasan ta zo kwasan dashinta aka ce ba yau ba ne. Sai na gaba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yaya Hanne.
Na'am Mero.
Lafiya? Inna lillahi. Yaya Hanne, lafiya kike ta kuka, me ya faru?
Ƙalilin yaro. Ina ganin masifa da tashin hankali.
Yaya Hanne, dan Allah ki yi haƙuri. Dan Allah ki gaya mu me yake faruwa, mutuwa aka yi?
Bari Mero. Abin da nake so in gaya miki, Muƙyaƙis ya mutu.
Amma gaskiya yaya Hanne biki ba. Wallahi biki ba. Shi ne kika zo ka ta sani gaba yaya Hanne kina ta zabga uban kuka kaman a cikin dangi ne wani ya mutu? Kai. Haba yaya Hanne. Wallahi idan kina yin wani abu ko ji nake kaman in fashe da kuka. Wallahi har yanzu gani fa nike kaman har yanzu da yarinta a jikinki yaya Hanne. Ya da haka?
To yanzu ne abin da nake so in gaya miki, yanzu dai Muƙyaƙis ya mutu. Ni tashin hankali na, ashe wai shi idan ya mutu duk aikin da yayi lalacewa yake yi. In gaya miki cikin gidan nan duk kayayyakin nan nawa da na har hada nake juya Alhaji yadda raina yake so. In gaya miki kayan nan sai wani irin tururin hayaki ko ta ina bubul bubul bubul, muka rasa inda za mu sa kanmu, ashe wai aiki ya warware.
Yanzu dai zancen da nake miki, Alhaji da kika san kashi haka ya mai da ni a cikin gidan nan, baya ƙaunar gani na. Ko magana ne ba zai saurare ni ba. Ina tashin hankalin da ya fi wannan, Mero?
Kin ga yaya Hanne, ni in dai dan kin zo gidan nan nawa ne ki gaya min cewa wancan kursumin bokan naki ya mutu, to gaskiya ni zan tashi saboda ina da abin yi. Ina da inda za ni. So kike yi in biye miki mu zauna mu tarabta rabsa kuka tunda an mana mutuwa? Ko a'a so kike in ɗauki mayafina in bi ki mu tafi gidan shi mu je mu ma danginsa gaisuwa?
Ban ce ba Mero, ban ce ba. Ni dai sani ne duk tashin hankali na idan na ɗauke shi bani da wanda zan kai in saukewa in ba ke ba. Kamar yadda ke ma idan ta faru da ke ba wanda za ki je ki saukewa in ba ni ba. Abin da nake so in gaya miki yanzu, Rabi da yaranta sun dawo a gaban goshin Alhaji, hankalinsa gaba ɗaya ya dawo kanta, ita ce mai faɗa a ji.
Yaya Hanne kenan. To duk wa'innan abubuwan da suka faru biki fahimci cewa ramin ƙarya ƙurarre ba ne? Kuma ya riga da ya ƙure.
Yanzu Mero, ni ce maƙaryaciyar? Ni ce maƙaryaciyar? Ni daɗina da ke Mero, kin raina ni.
A'a yaya Hanne, ni ban ce miki maƙaryaciya ba, amma hanyar da kika bi ne hanyar ƙarya ce. Yanzu ai ya kamata a ce ki fahimci cewa yanzu shi muƙaƙis ɗin me yasa bai hana kansa mutuwa ba, tunda yana da aljanu da ruhanai.
Ni bari ma ki ji, mutuwan muƙyaƙis ɗin ni ita ce ta bani mamaki. Ai da muƙyaƙis yana raye ba yadda za a yi abubuwa na su lalace. Amma in gaya miki, wai sai na je na tadda muƙyaƙis wanwar yana ta numfarfashi wai ba lafiya, da ledar ruwa an ɗaura masa da magunguna na asibiti. Ni abin ma da ya fi kulle min kai kenan, ya fi bani mamaki.
Aikin banza kenan yaya Hanne. Duk wannan aikin nashi na boka ba shi da wani haɗe-haɗen da zai yi maganin mutuwa har sai an haɗa da an dangana da asibiti? Yaya Hanne, ai duk wanda zai saki Allah da manzansa ya kama boka ko malam ko mutum ko aljan zai samu biyan buƙata yaya Hanne, amma fa na ɗan lokaci ne. Allah kaɗai ne bawa zai riƙe ya azurta sa ta hanyar da bai taɓa yin tunani ba, domin shi kaɗai ne yake da iko da buwayarsa da ba sa ƙarewa. Yaya Hanne, ga kinan yanzu da tarin zunubai na zuwa wurin boka kuma buƙata bata biya ba, to yanzu a wacce kike?
Kin ga ni fa ba wannan ba ne ya kawo ni. Na zo ne in gaya miki irin halin da nake ciki. Yanzu Rabi ta samu fada a gurin Alhaji, wani irin iko take bazawa a cikin gidan nan sai abin da ta ci. Kin san wani babban abin mamaki? Rabi yanzu gaba ɗaya ba ta jin tsoro na. Rabi ce za ta tsaya tsayuwar daka a gabana, idanta cikin idona, tana faɗa ina faɗa. Abu kamar almara, ban da rashin mutunci, tsabar rashin arziki irin na matan nan, ina faɗa tana faɗa, har tana gaya mun Allah ya isa mata komai. Ni kenan tana nufin ban san Allah ba.
Dole ne ta dinga baki tsoro ai yaya Hanne. Saboda bata yadda da boka ko malam ba, Allah ne kaɗai ta kama, kuma Allah ya isa yi mata komai, ya tsaya mata yi mata komai, babu wanda ya isa kuma ya mata wani abu. Kuma sannan yaya Hanne, babu wani mugu ko muguwa da ya isa ta ji tsoronsa.
Mero, ni ce muguwa?
A'a yaya Hanne, kawai dai karatun ne ya zo a haka, amma ni ban kira ki a muguwa ba.
Gaskiya ne, a gaskiyar magana Mero, ina so in gaya miki ga dukkan alamu na kusa in bar gidan baban Auwal.
Na shiga uku. To kin ga irin ta ko? Ai yaya Hanne, duk abin da ya faru wallahi ke kika jawo. Ke kika ba da kofan faruwan haka. Kuma ni yanzu farin ciki na guda ɗaya ne. Kin fara gane hanyar da kike bi ba daidai ba ne ba. Kamar yadda na sauka akan hanyar da kika ɗaura ni a baya, haka ke ma nake miki fatan Allah ya baki iko ki gane ke ma ki sauka a wannan layin dan ba mai billewa ba ce ba.
Alhamdulillah, muna gode wa Allah da aka zaɓi cibiyarmu ta Kashful Alil a matsayin na ɗaya wajen ingancin magungunanmu. Sannan aka ba mu lambar yabo wajen ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki a nan gida Najeriya har ma da ƙasashen waje. Albishirinku al'ummar ƙasar Nijar, ni da kaina zan zo na ba da magani a cikin garin Yamai 30 ga wannan wata na bakwai har zuwa 7 ga watan takwas na August. Sannan zan yi aiki a garin Maraɗi daga 10 ga watan takwas har zuwa 18 ga watan takwas ɗin. A Sokoto birnin Shehu zan ba da magani daga 22 ga watan August har zuwa 30 ga watan August. A koda yaushe cibiyarmu ta Kashful Alil babban burinmu ita ce inganta magungunanmu Tare da samun warakar marasa lafiyar da suke tuntuɓar mu. Shi yasa muke tsananta bincike domin samun ingantattun itatuwa tare da masana ƙwararru masu ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya. Mun samu nasarar ba da magani ga mutum 137 masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki kuma sun warke. Muna haɗa magani ne cikin ilimi da nazari daga cikin littattafai na Musulunci irin su Adda'u waddawa, At-Tibbul Badil, Dalilul Mu'ajilina bil A'shab, cutar sanyi, ciwon ƙoda, cutar hanta, duk muna ba da magani. Muna ba da magani akan kowace irin cuta ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun yi sabon magani mai inganci na istimna'i mai suna Masturbation Combat. Wannan magani ana samunta a wajenmu ne kaɗai a duk faɗin duniya, sannan tana aiki cikin ƙanƙanin lokaci a jikin ɗan adam. Za ku iya samun magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce, sannan domin ku aka yi ta.
Ƙarfi da yaji ana so dole sai na koma saɓon Allah. Wani magani ma zan haɗa musu ne kawai. Hai.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin
Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishinmu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.